Auren su, auren su da wani sai wane.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Malam Junaid. Ina yini ya gai?
Lafiya lau.
Ya zo cin magani kake a gida yaya?
Lafiya lau.
Okay. Ina Sajida ko?
Mata na.
Ina ta je?
To dole ne wai sai na yi magana? A'a, mutum baya son magana dole sai an sa shi magana. Shikenan ta tafi gidan bikin abin da ke so ki ji kenan. Ta tafi bikin Faiza.
To ai na sani. Junaid, ina so ka gane wani abu. Ka tsaya inda ake ƙaunarka. Ina ta buɗe maka ƙofa. Ya kamata a ce ka gane ina na dosa. Amma sai wani garbage in garbage out kake. And then kana kai kanka inda su ba son ka suke ba. Ya kamata ka gane cewa ni nake son ka. Junaid, ya kamata ka ƙulla alaƙa da ni.
Ba shi da amfani yin ƙulla alaƙa mara amfani.
Kamar ya bata da amfani. Alaƙa ta da ni da kai bata da amfani. Ya kai ka san bata da amfani.
Kin ga malama kin gama ki fice ki bani guri.
Kanka ake ji kuma. Da kai da ba kai nan gidanmu ne. Ba inda zan je wallahi.
Ok, haka kika ce? Ki kwana a gidan.
Kanka ake ji. Kan gida ai namu ne.
Ya gari?
Lafiya ƙalau.
Na yi mamakin da na dawo na tarar da gidanmu yadda ya zama.
Ni ma a cikin mamakin nake. Ko dan zumuncin mu bai kamata a ce gidanmu ya zama haka ba.
Yanzu kina nufin da gaske auren za a yi miki?
Kamar dab da ƙasa. Dan yanzu ma haka an jima kaɗan za mu shirya mu tafi kamu. Yanzu ma na tabbata anti bata san kin zo gidan nan. Dan da ta san kin zo gidan nan, idan kika koma gida sai kin fuskanci matsala daga gurinta. Don haka ki tashi maza maza ki je ki ɗau takalminki ki tafi gida. Tun kafin mutane su zo su taru su ga kin zo gidan nan wata matsala kuma ta sake faruwa. Tashi tashi maza.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi.
Ke kuma tashi da Allah ki je ki canza ki wanka ki canza kaya. Kan mutane su zo su fara taruwa su ganki a haka.
Kai Anta Amina, na ga ke ma ko shiryawan baki ba.
A'a kar ki damu da ni. Ai mu girki muke yi. Ke kuma kin san duk wanda ya zo ke yake fara tambaya. Kin san amarya an san ta kuma ake kallon ta. Kin san amarya da farin jini. Tashi da Allah ki je ki wanka maza ki canza kaya.
Kai.
Tashi tashi.
Ke ko shirya ma baki ba amma kin zo kin so ki samu.
Kin san mu muna daga cikin masu girki. Ba matsala mu je.
Anti, da ta sa a ci min mutunci. Salamu alaikum.
Anti? San da zuwa.
Yaushe kika zo gidan?
Tun ɗazu na zo gun Sajida aka ce min bata nan wai sun tafi wajen bikin Fa'iza.
Kai, dama kin zo ne tare da ke muka je gidan bikin nan. Ku haɗu da su Sajida ku ci musu mutunci.
Wani abu an ka miki ne anti?
Kin ga abin da suka yi min? Ƙawayen Fa'iza suka zo suka sa mu a gaba, suka danga surutai, mijinta kyakkyawa, gashi da kuɗi, duban da aka zuba mata gwalagwale, ai inda shi ne da ba za a samu ba. Haka suka ci min mutunci. Allah ya sa ni ma na haifa. Tana can tana cashe musu.
Yadda ya biyo ni gida ya cashe mun, na je suka wulaƙanta ni, to ni ma tawa ɗin na cashe musu a can.
Allah ya rage wa aya zaƙi kam. Tabbas dan ba da ni aka je ba.
Ai da ina ji ba mamaki ma kama su za wa'annan ƙawayen kama su za ku nakaɗa musu duka. Allah ya rufa maka asiri da baka je ba. Ka ga mijin nata inda ka san kulɓa, amma suke ta wani tutiya mai kuɗi ne kyakkyawa mai ne, ƙarya suke yi. Na gan shi, kai in kai kuɗi bai fi ka kyau ba, bai fi ka ƙuruciya ba, ka gan shi ma? Baka gan shi ba. Kai in kai kuɗi, ai sai an ganka an sake ganin ka. In Allah ya da kai ma sai kai kuɗin nan sai mun taka naira nan. Yanda suke zancen gwalagwalai ba gwalagwalai ba, har gwalagwala ma sai mun yi shi.
To yanzu haka kuma kar ki mamaki suna maganar wani arziki arziki, tana auren shi ta ƙirƙashin tsiya gare shi, wallahi sai kiga arzikin duk ya lalace. Da wanga mu ne. Ba mu mora. Rabon arzikin wata kuma shi din sai kiga Allah ya zo arzikin Allah haɗa shi da mace ta gari mai ko mai irin suna na haka sassarar ya su waye haka. Ki haƙuri anti, mu je kawai ki sha ruwa.
Umma mun fito.
To,
Sai an jira har tafi. Sai gobe.
tafiya za ku yi?
Wallahi tafiya za ni.
To shi kenan.
Za mu sai an jira amin.
Sannunku, Allah ya albarka kun ji?
Sai an jira.
To ku gaida gida.
Ɗauko tare.
Ina takalmin naki a can ki ajiye?
Sako shi mu je. Je ki ɗauko.
Kuma tafiya?
Wallahi mu ma tafiya za mu yi kin ga sauri.
To, ku ɗin ma duk yayewa za a yi kenan. To,
Za ku tafi?
Wallahi tafiya za mu yi.
Hayya.
Kuma ga
Za ku
ku gaida gida.
tafiya za mu yi.
tafi? To ku gaida gida.
Ku gaida gida, ku ce ina gaida baban naku. Allah ya saka da alheri.
Mun gode. Mun gode ko?
A'a, Allah ya nuna mana naku ƴan mata.
Sai kuma mun dawo.
Kuma wucewa za ku yi?
Eh, wucewa za mu yi.
To ku gaida gida.
To dai sai ranar biki.
‘Yar auta.
To mun gode. Gaida gida ko?
Ki ce wa maman naki ai dai sai dina kuma ko?
Eh, to sai kun zo.
To shi kenan. Ku gaida gida. Allah ya albarka.
Za a yi mana watsiyar dila.
Sannunku.
Eh wallahi.
To dama ai haka ne. Ai dama taron biki in aka yi shi aka gama kowa watsewa kuma yake yi ya kama gaban shi ya tafi shi ko?
Haka ne.
Kenan dama an yi an gama.
Wallahi.
Sai dai kuma amma akwai wani abu. Dan wallahi wallahi abin da Rabi ta yi min a cikin gidan nan ba zan taɓa manta da shi ba. Amma fa kun san halina, wallahi sai na rama. Duk wannan rashin mutuncin da wulaƙancin da suka yi, wallahi sai na rama shi. Saboda ni ba a ɗaukar bashi ban bi ba, wallahi tallahi.
Umma ai kishi ne ke damunta. Wallahi ba dan gurin biki ba ne ba, gurin taron bikin nan ba. Wallahi da ba rama kaɗai za mu yi ba. Kai har duka sai mun haɗa musu.
Kai, ke Anti Amina me naki? Ai ni nan ni kaɗai na ishe ta wallahi. To shi Junaidun ma da me yafi Faiz ɗin ma?
Haka ne.
Gashi ma ƙaton mayaudari ma.
Dakata! Duk abin da zaki yi, Junaidu ɗan uwana ne.
To, Umma kin ji?
Sannu. Har wani kare Janaidu kuma kike yi yau? Ye lauya. To duk abinki dai, duk abinki ne dai da tsakaninki da Janaidu yau ne zuwa gobe.
Ƙwarai.
Yarinya, dole ki tafi gidan mijinki.
To, Umma, ni bari in zo in tafi.
Ke ma wucewa zaki?
Da yake su Umma sun yi gaba ni ma wayan an bi su baya.
Eh, gara ki bi su gaskiya ne.
To Umma sai na dawo gobe.
To shikenan Allah ya kai mu.
Anti Amina sai gobe.
To,
Amma ki zo da wuri saboda kin san yauwa yana da kyau a ce ke ce gaba gaban ana ganin ki.
Insha Allah. To Umma, sarkin fushi dai ba sallama zan mata ba sai gobe.
Kyale ta rabu da ita fiye ki. Duk abin ta dai gobe ne zuwa jibi ba Janaidu ba ko wane ne ma take magana dai gobe ne zuwa jibi dole ta shiga ɗakin shi.
to ki gaida gida da sassafe da Allah. Ni ma dai abin da na ce kenan.
Shikenan Amina, je ki gyara ɗakin ki dan na san yanzu kace kace yake.
To zan lallashe ta ai.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Gaskiya anti, ban ji daɗin abin da ya faru ba.
Daman sai da na ce maka ba zan je ba, amma ka tilasta mun sai na je. Kai yanzu baka ga abin da suka yi mun ba? Hmm? Suka ci min mutunci. Dama sai ya sa na ce maka ba zan je ba. Kai ka tilasta mun sai in je. Amma in an magana kana magana zumunci zumunci zumunci, gashi abin da ya faru.
Haka ne, amma har yanzu ina nan akan bakana. Saboda ina jin cewar har yanzu zan iya samun Fa'iza. Ba na son ki ɓata zumuncinku da yake tsakaninku Sai lokacin da na auri Fa'iza kuma abu ya taho gargara a ce zumuncinku babu shi. Kin ga mai gari ya waya.
Allah ya kiyaye. Matukan idan Fa'iza ta yi aure a wani gida ta fito, wallahi ba za ka auri bazawara ba. Ni abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka, ka jira ka gani. Matukan in ka je Dubai ka dawo, ni zan zaɓa maka matan aure da kaina, kuma ka ga wanda zan zaɓa maka.
Ni fa kowace ce zaki zaɓa min, ni ba na so. Wallahi ko mata za su taɓa sama ni saboda yawansu, ni ba su nake so ba. Ya kamata ki fahimci zaɓi da mutum ya ce ga abin da zuciya take so. In kuma kin fi so to ki kawo wanda kike so ɗin, ƙarshe zaman ya ƙi mata daɗi to. Kuma na tabbata Fa'iza har yanzu tana so na a cikin zuciyarta, kuma ko gidan wa za ta ci, na tabbata wannan auren da za a yi mata ba so take yi ba, kawai an tirsasa ta ne. Amma ni ne zaɓin ta, na sani.
Fa'iza, to ba za ka auri Fa'iza ba, don Fa'iza ba matarka ba ce, matan wani ne. Ana bikin yarinya kana magana Fa'iza, matarka ba matarka ba ce. Ni zan zaɓa maka mata da kaina.
Ni anti gaskiya ba na so, ba wata wadda nake so in ba Fa'iza ba. Fa'izan nan ita ce a cikin zuciyata.
Wallahi in na zaɓo mata sai ka. Ina magana ka tashi, za ka sauko ni. Nawa aka yi? Nawa aka yi? Zan zaɓar maka kuma za ka so ta, sai dai in baka ganta ba. Haka kurin.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Shi aure yin salada ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai.
Hankalinki ya kwanta ko? Kin ji daɗi ko? Kin yi aure.
Na gode ƙwarai, Junaidu.
Ina taya ki murna.
Junaidu kenan. Har in za ka yi murnar aikin da ka samu, ta yaya ni ba zan yi murnar bikina ba? Haba Junaidu. Ka fi son watanni na ƙare rayuwata ina cikin kuka da baƙin ciki, amma kai kana cikin farin ciki? Ba ka min adalci ba.
Kin kasa haƙuri ne. Fa'iza, na rasa gaggawar me kike yi.
Ka ga Junaidu, mu bar maganan nan. Gobe ne ɗaurin aurena.
Na sani aure kike son yi.
Ban yi laifi ba in har na so aure. Sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Fa'iza, zan kuma maimaita abin da na faɗa. Na rasa gaggawar da kike. Jira na ne ba za ki iya yi ba, ko me?
Junaidu kenan. Ba ka ma ɗauke ni a matsayin mutum ba. Kanka kaɗai kawai ka sani. Saboda kana da son kai da yawa.
Fa'iza, ban ga amfanin yin wannan maganganun ma da muke yi a yanzu ba, saboda ba za ki taɓa yi min maganin matsalata.
Ai dama kai ka kira ni, ba ni na kira ka ba.
Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa. Don masoyi farin ciki ba za ya yanke ba. Auren so, auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Junaid, bai kamata ka sa damuwa a ranka akan abin da ka san cewa ba za ka same shi ba.
Ido ya ba zai yi kuka ba.
Idan ka rasa Fa'iza, ba shi yake nuni da cewa ka rasa farin ciki ba.
Me yana ki a ciki?
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Ina burin mutu da soyayyar Fa'iza a cikin zuciyata.
Amma Junaid, ya kamata ka daina tunanin ta zuwa yanzu.
Idan har zan iya cire tunanin Fa'iza a cikin zuciyata, to tabbas zan iya mutuwa.
Ai ko ni ma da na mutu. Bai kamata kana ɓoye abu a ranka ba ga masoyanka waɗanda suke son ka so na gaskiya. Junaid, baƙin cikinka ni ma ya shafe ni.
Wai ke me yasa kike so ki zama barazana a cikin rayuwata? Ki fita a sabgata mana.
Junaid, na zo ne in karɓi dukkanin damuwarka domin ta zama tawa. Don ya cire maka raɗaɗin da yake damunka a cikin zuciyarka.
Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin ko ba aikin ki ba ne.
Ka yarda da ni, ina son ka Junaid. Zan iya yin komai domin samar da farin ciki a rayuwarka.
Ki san irin baƙin cikin da nake ji a cikin zuciyata ba. Tabbas da kin sani ba za ki faɗa haka ba.
Junaid, ba zan so kai tafiyar nan kana cikin damuwa ba. Wannan ne ya sa na nemi in gyara alaƙata da kai kafin kai tafiyar nan.
Wannan ba abin da ya shafe ki ba. Kina ɓata kanki lokaci. Dan Allah ki tashi ki bani guri.
Na ji, na yarda zan tafi zan ƙyale ka. Amma don Allah, ka ɗan bani dama ka saurare ni.
Ba zan iya sauraron ki ba.
Junaid, me yasa ba za ka saurari masoyiyarka ta gaskiya ba? Ya kamata ka saurari zahiri, ka ƙyale baɗini. Fa'iza fa matar wani ce yanzu. Ni kuma a yunwace nake, ina da buƙatar ka karɓi soyayyata Junaid.
Ina so ki sani. Da ke nake. Ni na Fa'iza ne. Fa'iza kuma ta wuce. Domin ina nan akan bakana ba gudu ba ja da ba.
Junaid, ina so ka sani, ina son ka, kuma sai na aure ka.
Za ki tashi ki bani guri ko kuwa?
Kaso aso kashi akewa take da so ya fi zama daɗi rayuwa.
Ban da lokacin ki yanzu.
Dan masoyi farin ciki ba za ya yanke ba.
In kin gama ki tashi ki bani guri.
Auren so, auren so, auren so ne. Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Yawwa. Tare da naki.
Johnny,
Thank you. Na zo miki da wani labari.
ina sauraron ka Sweetheart.
Sai dai ban sani ba. Labarin ko zai miki daɗi ko kuma ba zai miki ba. Amma zan gaya miki shi.
To, me shi faɗa min in ji.
Faiz ya aure.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba.
Me ka ce?
Na ce Faiz ya aure. Me ya faru?
Wanyewa ne wallahi, shayi ne ya ƙona min baki.
Allah ya sa ba cikin zuciya ke kwana miki ba.
Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace.
Kamar ya ban gane me kake faɗa ba.
Kin gane abin da nake nufi mana.
Kana nufin za ka min wayo ne?
Wayo kuma? Kamar ke? Ani ban isa miki wayo ba. Kar ki manta ƙarƙashin ki nake. Duk da dai ni mijinki ne. Amma ke ce komai nawa. To wani wayo zan miki?
In ka fi ni shekaru ai baka fi ni wayo ba.
Haka ne.
Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Ga mace har mace, amma zuciya ba daɗi. Yanzu a ce bikinki guda Fa'iza ba lalle, ba kwalliya, ba gyaran kai, ba komai, ba haba Fa'iza.
Anta Amina, kin fi kowa sanin bikin nan fa ba a shirya mara ba fa.
Haka ne, amma dai ko da sama sama ma da a ce dai a ɗan miki lallen ko sama sama haka dai, ɗan yi gyaran kai a ɗan yi kwalliyan ko da dai.
Anta Amina, kawai a bar maganan wannan su lalle su kitso ɗin kawai.
Amma a ce mun kai amarya gidanta ba wani gaye ba komai, haba Fa'iza. Fa'iza, ya kamata a ce zuwa yanzu abubuwan nan an haƙura haka.
Wato mu mata muna da rauni, muna cikin matsala a rayuwa.
Na san duk abin da kike yi yanzu, tunanin kike akan Junaidu saboda kin rasa shi ko?
Ba haka ba ne Anta Amina. Ina tunanin dogon mafarkin da na yi, da na farka sai na ga ba a gaske ba ne.
Fa'iza, ki haƙuri, ki ajiye komai, tunda kin san ba makawa, auren nan fa sai an yi shi.
Anta Amina kenan. Ina jin tsoron Allah, kuma na ajiye wannan gabaki ɗaya. Ba na so in je gidan wani da tunani a cikin zuciyata. Don hakan zai iya cutar da shi, zan gaza ba shi hakkinsa. Don haka ƙoƙari nake ta yi na manta. Insha Allah kuma zan manta.
Ko ke fa, hakan dai shi ya fi dacewa da kowace matar aure.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fa'iza,
Na'am yaya.
ina so za mu yi magana da ke.
Ina jin ka.
Sai ki ba mu.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
To salamu alaikum.
Ba dai har fita za ka yi ba.
Na gaji tun da na dawo ƙasar nan bani da mota. Tuburbuɗuwa nake, don haka ni yanzu zabura zan yi tafi siyan mota kai tsaye.
Ga Alhaji. Na gano bakin zara. Duba nan.
Mota.ng?
Ƙwarai kuwa.
Mota.ng shi ne maganin mai ruwan ido akan buƙatar motar hawa kowace iri, domin manhajar Mota.ng sun shahara wajen siye da sayarwar motocin zamani na a zuwa gani a yaba. A manhajar Mota.ng kana kwance akan gadonka za ka iya siyan mota ko ka sayar da motarka ta hannun Mota.ng. Kai tsaye ku hanzarta ziyartar shafin www.mota.ng tare da zaɓin kamfanin motar da kake buƙata. Sannan ka danna Show Contact domin yin magana da wanda yake da alhakin sayar maka da mota. Za ku iya shiga Play Store ko App Store da ke kan wayoyin hannunku domin sauke manhajar Mota.ng ku kuma fara amfani da ita nan take.
Ba dai har ka siyo motar ba.
Mota.ng kenan, cikin sauƙi gashi har na mallaki mota.
Oh my
Duba ki gani.
A yanzu haka ba kwa buƙatar zuwa kasuwannin sai da motoci domin ga kasuwar mota.ng a tafin hannunku.
Wannan shine gaskiya. Ni ma da yanzu lokaci yayi da ya kamata a ce na siyo mota.
Wannan abu ne mai sauƙi a mota.ng, abin da ka zaɓa shi zaka gani a zahiri.
Masu buƙatar siye da sayarwar
Cikin minti 1 za ku iya zaɓen dukkan motar da kuke buƙata tare da kiran nambar wayar mai motar a shafin mota.ng. Da duk wanda yake buƙatar sai da motarsa kuwa zai iya ɗaukar hoton motar tare da ɗorawa a shafin mota.ng. Ko kuma a tuntuɓe mu akan lambobin waya kamar haka.
Madalla da mota.ng domin gani ya kori ji.
Fa'iza. Na san dan ni kika yadda kika karɓi wannan auren. To ina miki godiya. Karon farko.
Ido ya ba zai yi kuka ba.
Duk wannan abin da mahaifinmu yana raye, da ba mu shiga wannan rintsin ba. Na tabbata rashin wadata shi ya sa na hannu ƙulla wannan yarjejeniyar. Ga shi za a yi miki auren dole. Kuma menene? Ina roƙon ki daure, ki tsare mana mutuncinmu, ki jure, ki zauna. Ko ma menene ki iya zama da mutanen nan, ki karɓi duk abin da za su zo miki da shi hannu bibbiyu, ki karɓa ki jure, ki mana wannan. Komai daɗinsa, komai rashin daɗinsa, na san ke jajirtacciya ce mai juriya kuma za ki iya jurewa. Idan da hali kuma zan so ki yafe min.
Na me kuma yaya?
To ai ita yafiya ba sai an yi ma wani abu ba. Ina so dai ki yafe min ko da ba ki san laifin da na yi miki ba.
Allah ya fi mana gabaki ɗaya.
Amin. Allah ya miki albarka.
Amin.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Na gode.
Assalamu alaikum. Anti kin shirya ne?
Na shirya me?
Zuwa bikin Fa'iza.
Fa'iza? Eh, ba za ni ba. Ba za ki ba anti. Ba za ni ba ni ce miki. Irin wannan cin mutuncin da aka yi min ne zan ɗauki ƙafa na in wanke je biki? Sake cin min mutunci? Wannan yaro mara kunyan nan ya sake cin min mutunci a gaban uwarsa ba za ni ba.
Haba anti, ai komai ya wuce tunda dai suka turo mana da katin gayyata.
Ke ce miki fa na yi ba za ni ba.
Anti ki yi haƙuri.
Ba za ni ba, ko dole ne? Irin cin mutuncin nan da yaron nan yayi a gaban uwarsa tana zaune ya danga ci min mutunci? Ha'a, lallai. To ba za ni ba, ehe, na gaya miki ba za ni ba.
Anti, dan Allah ina mai baki haƙuri, da ki yi haƙuri dan Allah. Na san duk wannan abin da kike yi kina yi ne dan ni. Saboda ni kike yi na sani. Amma dan Allah ina mai baki haƙuri. Kuma kamar yadda na saba faɗa a baya, kar ki bari wannan abun ya zama shine sila na wato rabewar zumuncin gidan nan da gidan su Fa'iza. Saboda tunda har suka zubar da makamansu ko kuma suka kawo muku goron gayyata, hakan yana nufin sun zubar da nasu makaman. Dan Allah ke ma a matsayinki na babba, ki halin dattako, Ki je wannan bikin. Saboda ko ba komai Fa'iza kamar 'ya take a gurinki kuma 'yar uwa ce. Dan Allah anti, ina mai roƙonki wannan alfarma. Ki ɗau ƙafa ku je wannan taron. Ki babba ce. Kar ki bari zumuncinmu da yake tsakanin gidan nan da gidan su Fa'iza samu matsala. Dan Allah.
Kai, wannan takardan da kaga sun kawo domin in je ne su sake ci min mutunci, amma ba komai ba, a gaban mutane su ci min mutunci ne shi isa suka kawo. To na ce maka ba za ni ba, ko dole ne ba za ni ba. Kai, bari ka ji in gaya maka, wannan abin in ya kai gargada wallahi sai ya taɓo iyaye da kakanni. Yanzu idan na je suka yi min abin da ba daidai ba, suka yi min wanda wallahi wannan yaron sai ya zuba min duka a gaban uwarsa, kuma yana tana zaune ya danga zagina. Me ta ce? Ba abin da ta ce. To ba za ni ba. Menene dan an yi auren Fa'iza? Menene dan an yi auren Fa'iza? Kai ma sai kai tafiyarka, ka je ka samo dukiya, ka zo ka auri tsaleliya. Sai ka auri Fa'iza? Wai kai ina so in tambaye ka, ita Fa'izan nan ita kaɗai ce yarinya? Ga 'yan mata nan tsala-tsala gidan masu dukiya, ka yi kuɗin ka gani. Wallahi sai an danga maka jerere a ƙofan gidan nan da 'yan mata wanda suka fi Fa'izan kyau ma. A kai yanzu fa ƙwarya tafi ƙwarya ake yi. Kamar yadda suka ci mana mutunci, ka je ka samo kuɗi mu ma mu nuna musu. Amma kana ka zauna ka ce wai in je su ci min mutunci? Na yaushe kuma? Ai zumuncin ya riga ya lalace. Ɗan tafa yana faɗa min magana tana zaune. Kai, korana fa suka yi, kana tsakar gidan nan, korana suka yi daga cikin falon. Shine zan wanki ƙafana in je wani biki? Ba za ni ba. Kuma ɗin ba za ku ba.
To, in dai ki duba magana ta.
Gaskiya ba za ni ba.
Ina mai ƙara baki haƙuri.
Eh, lalle. Anya yaron nan lafiya? Yaro baya kishi na? Irin cin mutuncin da aka mun, ai ya kamata ya bi su, shi ma ya rama mun.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane. Sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne.
Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba. Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Alaikum. Umma, na ga kaman baki shirya ba. Umma, ai ya kamata a ce kin hanzarta kin shirya. Ita Fa'izan ma idan ta ga kina kazar-kazar ɗin shirin, ita ma za ta ji ƙwarin gwiwan nata shiryawa.
Wallahi Amina, wannan bikin ni gani nake kamar za a yi kamar ba za a yi ba, haka nake ganin shi.
Umma, ya kaman ba za a yi ba, za a yi mana. Me zai hana yin biki kuma? Yanzu fa ita ma ga ta can ina can ina ta fama da ita. Ba lalle ba kitso, duk ba abin da ta yi. Kin ga idan ta zo ta samu kina kazar-kazar ɗin shirin, ita ma za ta ji ƙwarin gwiwan ta ɗauka abin da gasken za a yi.
Haka ne. Ba na so in ga Fa'iza cikin damuwa ne. Ki duba ki ga yarinya irin Fa'iza mai walwala mai fara'a a cikin gidan nan, wasa da dariya. Ta zauna a yi ta wasa ana dariya da ita, amma yanzu ki duba ki ga tun da aka soma maganar bikin nan Fa'iza gaba ɗaya ta canza, ba walwala ba wani farin ciki a tare da ita. Shi ne yake damuna wannan abun.
Umma, ba ku kuke ce mana aure yaƙin mata ba?
Haka ne.
Kawai dai alhini ne irin na tana ganin za ta bar gida.
Gaskiya ne, haka ne. Kuma ina la'akari da wani abu da Aminu yake faɗa, sai in ga kamar yadda yake cewa ba ta sha wahala ba a gidan. Kawai shi ne ma nake ɗan tunani, sai in ga ko kamar ba za ta sha wuyar ba.
Haka ne. Umma, insha Allahu za ta ji daɗin zaman gidan nan. Saboda kin ga ai mutanen kamar mutanen kirki ne. Kin ga ko da suka zo gidan nan ai kin ga abin da suka yi. Insha Allahu ba za ta samu matsala ba. Za ta ji daɗi.
To, haka ne, je ki lallaɓa ta, ni ma bari in shirya ɗin.
To shikenan Umma. Dan Allah Umma a hanzarta. Yawa, to shikenan.
Hello, salamu alaikum. Gaskiya dai Usman, ya kamata a ce ka fito an yi maganan auren nan. Gaskiya dai kan ka taimaka min. Ƙannen ƙannena sun yi aure, amma ina ta jiran ka a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan. Gaskiya dai kam.
Sajida, gaskiya kam ya kamata a san me ake ciki don wannan gagarumar matsala ce. Kin ga dai yadda abun nan ya lalata zumunci, dan na tabbata duk abun da anti take ba dan ni take ba, dan ke take yi. Yanzu gashi nan ki duba ki ga ita kanta wanda ta yi aure, ki ga yanayin da take ciki. Sannan gashi shi kanshi Yaya Junaidu har yanzu bai dawo a daidayansa ba.
Ni yanzu kin san ma abin da yake ɗaga min hankali? Bikin Fa'iza ɗin nan da aka yi. Na lura gaba ɗayansu ba wanda yake farin ciki.
Ni na san da haka, Dan har yanzu a zuciyarta Yaya Junaidu take so. Kawai ba yadda za ta yi ne, dauriya take tana ƙarfin hali.
Mu mata muna fuskantar barazana. Allah ka kawo mana ɗauki.
Amin ya rabbi.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillah. Na gode Allah da ya kawo wannan lokacin. Kuma ina da kira da nake so zan yi a gare ki. Tunda Allah ya kaddara rayuwar mu tare, ina so mu gina alaƙa da ke akan turbar gaskiya. Na tsani maƙaryaci a rayuwata.
Insha Allah za ka same ni akan gaskiya.
Ban yarda ne kowa ƙarya ba, ni ma bana lamuni idan aka yi min ita. Hakan ya sa a kodayaushe nake yin bayani dangane da abin da mutum bai sani ba. A karon farko dai, wannan auren an yi shi ne ba da son raina ba. Domin ba ra'ayina ba ne, ra'ayin mahaifina ne. To amma babban dalilin da ya sa na yarda a yi auren nan shi ne ranar da kika je ofis ɗina, na ga ƙoƙarin ki matuƙa da gaske, kuma na ga jarumta a tare da ke. Hakan ya tabbatar min da cewa zan samu abin da nake nema, saboda a zahirin gaskiya babban dalilin da ya sa mahaifina yake so na yi auren nan shine ina da 'ya guda ɗaya wadda ta rasa kulawar mahaifiyarta. Kuma unfortunately ba za a iya siyan matar aure a kasuwa ba, dole sai idan an aura. Saboda mahaifina mutum ne matafiyi, baya zama. Lokuta da dama tare da mahaifiyata suke tafiya. Hakan ya sa yarinyar ta rasa kulawa. Mun ɗauki 'yan aiki da dama amma ba mu samu abin da muke nema ba a gurinsu. Kuma ina da yaƙinin insha Allahu za a samu abin da ake nema daga gare ki. Kuma yanzu ma ba tare da ɓata lokaci ba insha Allahu tana falo, zan kawo ta ku fara fahimtar juna domin ki fara aikin da ya kawo ki gidan nan. Tabbas mahaifina shi ya buƙaci na nemi matar da za ta yi min rainon 'yata. Shi sa zaɓa miki, kuma na tabbatar da cewa zan samu hakan daga gare ki insha Allah.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba.